Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Alhamdulillahi, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta samu nasarar kama gagarumin ɗan ta'addan nan na Najeriya, wato dai Dogo Gide, wanda a halin yanzu matakin da ake ciki daga kan Bello Turji Kacalla a 'yan ta'adda a Najeriya sai shi a lissafi. Domin tabbas masu saurare, shi ma fa tabbas fa gawurtaccen ɗan ta'adda ne. Masu saurare, sai ku gyara zama dai tare kuma da biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo dai domin jin yadda ake yin hira da Dogo Gide, ku ji kalar yadda yake tonawa kansa asiri tare kuma da tonawa masu gidansa asiri. Masu saurare, kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda shi ta wani kuma albarka kuma daga wani subscribing tare da wani alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka domin samun labaran namu ko da shi da mun ɗora, tare da wani alamar comment da kuma like akan bidiyon namu, domin tabbas fa masu saurare, hakan ne kaɗai ke ba mu damar shiga lungu da saƙo wurin kamo wajen kawo muku sai har labarai. Masu saurare, yanzu dai za mu sa muku bidiyon ku ji yadda ake fafatawa da shi, ku ji yadda ke tonon asiri game da wannan 'yan ta'adda.
Dogo Dare, ɗan ta'adda ne kai ko ana zargi ne?
A tabbashi ne, ba zargi ba ne.
Kana da tabbacin kai ɗan ta'adda ne? Dogo Dare, ina ne dabar ku?
Dabar mu tana Local Government Faskari, ƙaramin hukumar Unguwar Tsamiya da ke yankin jihar Kaduna, Zamfara.
A ƙarƙashin dabar wa kake?
Ƙarƙashin dabar Kacalla Hussaini.
Ina so in ma wata tambaya. Kacalla Hussaini yana da ƙarafu da yawa?
Bindiga shi ƙwara shidda ce, Garanti AK-47 ƙwara shidda ne.
Yaransa kuku nawa ne?
Kam za mu kai mutum 20, amma bindiga shidda ne, mara bindigu sun yi yawa.
Kamar manya-manyan yaran da waye da waye da waye?
Akwai Gambo, akwai Musa, akwai Umaru, sannan kuma akwai Yahaya.
Su ne manyan yaran?
Mutum biyar ne.
Kamar ka gaya min lokacin da ka taho akwai mutane a hannun. Kamar mutum nawa ne?
Mutum 20 ne.
Na ina, wanne gari ne?
Na Faskari ne, na Dandume.
A ina kuka kama su?
An kama su ne suna aikin gona yamma da garin su Dandume.
A gona kuka kama su? Ina so in ma wata tambaya. Shi Kacalla Usaini ɗin nan, ya za mu yi mu ga Kacalla Usaini?
Ana da hanyuka da dama da za a gan shi, in dai ana so a gan shi ko kuma in ana so a kama shi, saboda yana zuwa kasuwanni da yawa ne. Yana zuwa kasuwa Ɗanjuga, yana zuwa kuma Ƙunshi, kuma sannan mawuni shi inda yake wuni, inda yake shaƙatawa, Unguwar Tsamiya.
In yana tafiya, yana tafiya da wasu yara ne da ƙarafu ko shi kaɗai ke tafiya?
Daga shi sai ƙanin shi, kowa da bindiga ta bindiga biyu.
Ina so in ƙare ma wata tambaya. Ta ina ne kuke bi idan za ku je kidnapping?
Eh, muna bi ta kusa da Faskari, gabas, kudu da Faskari wajen gadan Gulbi. Ta nan ne inda muke haura da mashina mu yo gabas. Daga nan kuma muna yin kudu, mu yi wajen Ɗandume, wajen Layi Mai Gora, mu yi gabas kuma wajen Mun Haye, wajen Zuru, can mu yi gabas kuma ga mu can har wajen Kajisau.
Ina so in ƙare ma wata tambaya. A duk kidnapping ɗin da kuke zuwa, wanne kidnapping ne kuka je wanda hankalinka ya tashi?
Akwai su da dama. Akwai wanda mun je aka ci wa ubanmu ne wanda ba mu yi nasara ba. A local government ne Faskari, arewa da Faskari, hayin gada wajen yankin Bilbis, inda 'yan Dikko Radda suka kwanta mana cikin gari, suka samu wasu daga cikinmu an ji masu raunuka mutum uku. Wasu an ji mai rauni, wani an ji mai rauni ga ƙirji, wani an kuma ji mai rauni ga baya. Sannan kuma wasu, wani an ji mai rauni ga ƙafa, wani ma ƙwara bakwai ne suka same.
To alhamdulillahi, masu saurare, kun ga yadda wato dai sojoji suka samu nasarar cafke Dogo Gide, babban ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya da ya gagari dajin Sokoto da Zamfara, shi da wato dai mai gidansa Bello Turji Kacalla. Masu saurare, to Allah kyauta, kuma Allah ya sa duka a ta kama su ɗaya bayan ɗaya har a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Masu saurare, duka daga nan muka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai wata da cikin labaran namu na anjima don kuwa sai har labaran. Masu da mutan lafiya, Allah sama cikin da imani, amin summa amin. Allah sa mu dace, mahuta lafiya.